Labarin ASP Jalal kashi na farko a channel ɗin Jidda TV.
Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.
Gidan ASP Jalal, falo. Shot zai fara da nuno agogon bango yana nuna ƙarfe 11 na safe da mintuna 30. Ɗan madaidaicin falo ne ASP Jalal, ɗan shekara 36, zaune a tsakar ɗakin sanye da kayan aikinsa na ɗan sanda. Ya buɗe wata ƙaramar akwatin ajiyar document yana haɗo kan takardunsa cikin matuƙar farin ciki. Ilham matarsa na zaune a gefe tana taya shi duba wasu daga cikin takardun. ASP Jalal: In Allah ya so ƙarshen wahalar mu ya zo daga wannan karon. Ya ware wata takarda gefe mai ɗauke da bayanan sa na kammala karatun diploma ya ɗora akan wasu takardun. Ilham: To za'a ƙara maka albashi kenan idan kuka gama karatu? ASP Jalal ya kalle ta da murmushi: Ai ba albashi ba, hatta matsayina sai ya ƙaru, ƙimata sai ta ƙaru. Zamu zama jami'ai na musamman a hukumar 'yan sanda ta ƙasar nan. Ilham: Allah ya taimaka, amma dai ka kular min da kanka saboda ance America garin marasa tarbiyya ne. ASP Jalal: Ni da zanje karatu? Ai bani da lokacin shiririta. Ni naki ne ke kaɗai tun daga ranar da aka shafa mana fatiha har izuwa ranar da za'a binne mu a ƙabari. Wayarsa zata soma ƙara ya miƙa hannu ya ɗauka ya kara a kunne. Yace, "Hello officer." Officer VO: Kana cikin mutanen da za'a tura America course na criminology ko? ASP Jalal: Ina ciki ranka ya daɗe. Ya amsa cikin biyayya. Officer VO: Masu screening sun zo, ka taho da original takardun ka headquarter ƙarfe 12 za'a gama, ka hanzarta, ku biyar ne kawai daga ɓangaren mu. ASP Jalal: To yallaɓai, gani na kusa isowa ma, ina kan hanya. Zai sake wayar ya kalli Ilham da fara'a. Duk wata ƙaddara mai kyau a cikin rayuwa ta tana da alaƙa da lamba 12. Na haɗu da ke misalin ƙarfe 12 na dare. Kun dawo daga kai amarya. A jerin takardar da aka ɗauke mu aiki suna ne na 12. An ɗaura min aure da ke 12 ga wata. Yanzu kuma ance da misalin ƙarfe 12 za'a tantance ni, tabbas akwai nasara. Ilham zata yi murmushi. Wannan lissafin naka yayi kyau, Allah ya ba da sa'a. ASP Jalal zai tattara takardun gaba ɗaya da ya ware na tantancewa ya zuba su a cikin wata baƙar briefcase, sannan ya miƙe tsaye ya kalli Ilham. Matata, zan tafi izuwa cikin muradina. Kan titi cikin mota. Jalal yana tafe a cikin motarsa sai sauri yake yi akan kujerar da take kusa da shi. Briefcase ɗinsa ce wadda take ɗauke da takardunsa da za'a tantance shi da su original. Sai ya zo danja a tsayar da motarsa. Sai ya tsaya tare da duba agogon wayarsa yayi tsaki. Sai ga almajirai ne ba da kuma masu tallan biskit za su cika ɓangaren shi suna bara, wasu kuma suna talla, mai biredi zai zuro masa biredin har kusa da fuskar sa. A sai biredi mai kwakwa, ɗan tsaraba da ga yaran gida yallaɓai. ASP Jalal ya kalle su a fusace: Kai dalla can, Allah ya ba da sa'a, nace ma zan siya ne da zaka miƙo mun? Yana kallon mai biredin yana masifa sai a zuro hannu daga ɗaya ɓangaren, bai kula ba a ɗauke jakar da take ajiye akan kujerar. Almajiri da masu talla za su watse su bar shi. Jim kaɗan danja ta ba da hannu ya ɗaga zuwa gaba har ya ɗauki hanya, sai ya duba gefe bai ga jakarsa ba. Zai tsaya ya duba ko ina a cikin motar, babu jaka, ba alamar ta. Kawai sai yayi reverse ya koma baya da gudu. Kan titi junction ɗin ba kowa, motar Jalal zata iso ya tsaya, sannan ya fito yana waige-waige cikin takaici da matuƙar damuwa. Babu kowa a cikin mutanen da ya haɗu da su. A nan take idonsa zai ciko da ƙwalla kamar zai zubar da hawaye. Gidan Alhaji Garba. Babban falo ne wanda ya sha kwalliya da kaya masu tsada.
Aƙalla masu aiki guda huɗu suna ta faman goge kayan gilas na cikin falon, yayin da wasu kuma daga ciki suke sharewa da tsintsiya. Ga wata can tana ƙoƙarin haɗa turaren wuta na itace mai ƙamshi, da alama wata hidimar za a yi a gidan. Gidan Alhaji Ali. Tarin akwatunan lefe kamar guda 10 a jere a tsakiyar falon. An buɗe wasu ana gani, wasu kuma a rufe suke. Zuwaira, 'yar shekara 43, ita ce ƙanwar mahaifiyar Jamil wanda ake shirin kai lefen sa a yau. Zuwaira tare da Hajiya Aliya mahaifiyar Jamil da Jamil ɗan shekara 43 ne kawai a zaune a falon. Zuwaira: Gaskiya ka haɗa lefe na ban mamaki. Ban taɓa halartar wani biki a rayuwata da aka kashe kuɗi a lefe irin wannan ba. Hajiya Aliya: Ba yadda banyi da shi ba ya rage yawan kayan, amma yaƙi yarda. Jamil: Martaba da ƙimar ki na duba, shiyasa na haɗa kaya haka. Yana kallo mahaifiyarsa a murmushe. Hajiya Aliya: Martabar wadda zaka kaiwa dai, ni da bani za a bawa kaya ba. Jamil: Duk wanda ya tashi zai yabi wannan kayan, aƙalla sai sunan ki ya shigo ciki. Za a ce ai ɗan gidan Hajiya Aliya ne. Hajiya Aliya: Ko kuma ace Maryam aka kaiwa ba? Kai dai kawai kayi shiru, Allah ya sa albarka. Zuwaira: Shine magana. Zai yi murmushi sannan ya kalli su a nutse. Jamil: Ya kuka tsara kai kayan? Zuwaira: Zaka kawo mana motoci da za mu ɗebi kaya da masu kai kaya a ciki kawai. Jamil: Shikenan, za a kawo. Kamar mota nawa ne zai isa? Zuwaira: Kamar mota biyar ma tayi. Jamil: Shikenan, sannan kar ku ci abinci idan zaku je. Zuwaira: Me yasa baza mu ci abinci ba? Jamil: Sun ce za su haɗa muku ƴar ƙaramar liyafa ta girmamawa. Za a ɗauki hotuna, a ci abinci tare da sabo da ƙarfafa zumunci. Hajiya Aliya: Wai ku don Allah a ina kuke samo wasu al'adun ne a harkar aure? Ba kwa gajiya da ƙirƙire-ƙirƙiren bidi'a? Zuwaira: Barsu, ba wani abu. Hakan yana da kyau, Allah dai ya sa ayi muna raye. Ta miƙe tsaye. Bari naje na fara shiri kafin su Hajara su ƙaraso mu wuce. Shima Jamil zai miƙe tsaye. Bari na kira Maryam ɗin naji a ya ake ciki, zan dawo yanzu. Zai fice daga falon, Zuwaira kuma tayi wani ɓangare. Gidan su Kabir, tsakar gida. Ɗan ƙaramin gida ne na masu ƙaramin ƙarfi. Tasiri, shekara 55, zaune akan tabarma da maganin hawan jini ajiye a kusa da ita, da kofi cike da ruwa. Maganin saura guda ɗaya kawai ya rage a gama shanyewa. Kabiru ɗan shekara 29 yana tsugunne a kusa da ita, riƙe da kofin cike da ruwa. Ya ɓalli maganin guda biyu suna riƙe a ɗaya hannun nasa. A kusa da shi kuma jaka ce babba da kyamara ta ɗaukar hoton bidiyo a ciki, sai kayan gyaran kyamarar, da alama yana kan hanyar sa ne na fita. A cikin damuwa suke gaba ɗayan su, ita cikin yanayi na rashin lafiya, shi kuma cikin yanayi na ƙuncin rayuwa. Kabir ya kalli Tasiri cike da damuwa. Ki sha maganin nan Baba, aƙalla ko ba komai zaki ji daɗin jikin ki. Tasiri: Kai ya dai Kabiru, jin daɗi sai lokacin da Allah yayi da ka bar wannan maganin. Kabir: Kiyi haƙuri Baba, don Allah ki sha maganin nan. Tasiri: Shikenan. Zata karɓi maganin da ruwa ta kurɓa tana yatsuna fuska, sannan ta ajiye kofin wash. Kabir: To zan fita shago. Ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko ₦200 ya miƙa mata. Wannan ki riƙe, idan kin ji yunwa kya aika ko wani abu ne a siyo miki ki ci. Tasiri ta kalle shi cikin tausayawa, bata karɓi kuɗin ba. To kai kuma fa? Ina ji kace ita kaɗai ce da kai ɗazu a asibiti, kuma haka muka fita baka karya ba. Ya zaka yi kenan Kabiru? Kabir: Shago zan fita, baza a rasa aikin da zan yi na samu kuɗi ba. Ki karɓa Tasiri. Zata karɓa. To Allah yayi maka albarka. Allah ya kawo maka mafita ko yau ko gobe. Allah ya baka madafa Kabiru. Kabir: Amin Baba, na tafi. Zai miƙe ya ɗauki jakar kyamarar sa ya fice daga gidan. Shagon Kabir. Kabir yana tsaye a jikin ƙofar shagon sa ɗan ƙarami a cikin layi, yana rataye da jakar kyamarar sa, ya saka makulli a cikin kwaɗo yana ƙoƙarin buɗewa. Kabir zai buɗe kwaɗon ya cire shi, sannan ya buɗe ƙofar shagon gaba ɗaya.
Gidan Alhaji Ali, ƙofar gida. Motoci guda shida na ɗaukan kayan lefe jere a ƙofar gidan mata sun haɗu ƙarƙashin jagorancin Zuwaira da Hajara. Ana ta shirya mata a cikin motoci. Motocin guda shida ne, guda huɗu za su ɗebi kaya da.
Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.